Direba ke yi a saman titin kamar yana tsoron kwaltar. Alhaji Muhammad da ke bayan motar a hakimce yana duba jarida ya ɗago ya ce wa Isa direba, "Wai Isa, me yake faruwa ne kake jan motar nan kamar baka so ne?" Bai kula shi ba ya ci gaba da tuƙin shi, cike da mamakin shirin da Isa ya mishi ya ƙara magana. "Wai Isa, hala baka ji me na ce da kai ba ne ba ko?" Daidai lokacin kuma motar Salma ta wuce su. Ai da sauri Isa direba ya ce, "Wallahi Alhaji, kaina ne yake ciwo." Fakin yayi a gefen hanya ya ce, "Dan Allah Alhaji, ka ja motar nan, wallahi ba zan iya tuƙin ba. Yanzu haka juwa nake ji." Da yake Alhaji Muhammad sauri yake yi ba tare da wata damuwa ba ya fito ya zauna wajen direba, shi kuma Isa ya koma wajen mai zaman banza. Alhaji Muhammad ya ja motar da ƙarfi suka tafi. Isa direba kamar ba shine ya langabe ba ya ce kanshi ne yake ciwo, sai baza idanuwa yake yi a titi. Can ya hango motar su Salma, aiko ya fakaici idanuwan Alhaji Muhammad ya taka giyar motar da ƙarfi, ji kake ƙu ta daki motar su Salma. Cikin minti ɗaya wani mummunan haɗari ya afko a titin, domin ko motar su Salma ta yi wani irin raga-raga, mutane suka taru sai sallalami ake yi, ana ta so a fito da su daga cikin motar. Alhaji Muhammad Salati ya ɗauka tun da motar ta fusge su, shi ko Isa direba kira yake, "Alhaji, zaka kashe mu." To a daidai wannan lokacin motar ta daki ta Salma. Motar na tsayawa Alhaji Muhammad ya fito yana salati tare da cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A gigice ya nufi wajen motar, mutane sun taru da yawa, aka ciro su Salma da direba, ko kaɗan ba wanda ke motsi a cikinsu. Da sauri aka sa motar Alhaji Muhammad aka tafi asibiti, mutane sai kira suke yi, masu kuɗi ba su da imani, suna abin da suka ga dama. Jibi fa dan yana ɗan siyasa irin gudun da yake yi a titin. Zagin Alhaji Muhammad kawai ake yi, mutane da yawa suka bi motar tasa zuwa asibiti. Isa direba irin cikin irin ya ruɗe ɗin nan yake kira, "Alhaji, sai da na ce kar ka yi kisa, kar ka yi kisa, amma ka ƙi jin magana ta. Wannan wani irin tashin hankali ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mu yau mun bani kuwa." Emergency aka shigar da su, cikin 'yan mintuna likitoci suka taru a kansu da yake a kusa da wajen abin ya faru. Akwai 'yan sanda kuma a wajen, ba a sha wahalar an san su ba. Alhaji Muhammad duk ya ruɗe, tun da yake tuƙi tsautsayi bai taɓa faɗa mishi ba sai yau. Kira yake yi, "Dan Allah likitoci, kar ku bari su mutu, wallahi ba da gangan nai ba." Mutane sai kira suke yi, "Alhaji, da gangan ka aikata mana. Kalli fa irin gudun da kake yi a titi, sai ka ce titin ka ne kai kaɗai." Shi kuwa Isa direba fakar idanuwan jama'a yayi ya bar wajen, wata namba ya kira, ana ɗagawa ya ce, "Alhaji, mai afkuwa fata afku, muna medical hospital yanzun nan." Kit ya kashe wayar ya dawo cikin jama'a kamar ba shi ne ba. Wajen mintuna 10 sai ga motocin Alhaji Lukman sun shigo harabar asibitin. Cikin sauri ya sauko daga cikin motar ya shiga emergency din. Daidai da likita ya fito, nan ya dakatar da shi cikin hausarsa da bata fita sosai. Ya ce, "Ka yi haƙuri mana, mu je mu ana duba su ne." Kira yake yi, "Doctor, ka taimaka, ita ce ɗiyata ƙwal a duniya, kar ka bari ta bar ni dan Allah." Da ƙyar dai aka fito da shi daga ciki, doctor ya ce, "Kai ne mahaifin yarinyar ne?" Alhaji Lukman ya ce, "Eh, wancan kuma direba na ne." Da sauri Alhaji Muhammad ya matso ya ce, "Doctor, ya jikin nasu?" Ai wata irin juyowa Alhaji Lukman ya yi, nan suka haɗa ido da Alhaji Muhammad. Ai ya kai mishi wata cafka a wuya. "Ashe kai ne dama kake so ka kaɗe mini Salma ka kashe min ita? Haba Muhammad, me na yi maka a rayuwa da kake neman rayuwar Salma? Ashe da gaske kake yi sai kaga bayanta? Haba Muhammadu." Shi dai Alhaji Muhammad bai yi tunanin Salma ce ya kaɗe ba sai da ya ga Alhaji Lukman a wurin. Nan jama'a suka yi ca ana, "Haba Alhaji, ka yi haƙuri mana." Da ƙyar dai ya saki Alhaji Muhammad wanda gaba ɗaya galabaita da shakar da Alhaji Lukman ɗin ya yi masa. Nan doctor ya ce, "Yanzu dai ku biyo ni ofis na yi muku bayanin dukkan abin da yake faruwa." Ofis ɗin doctor suka je, waje ya nuna musu suka zazzauna kamin ya fara koro musu bayani da cewa, "To Alhaji, sai fa ku yi haƙuri." Nan take gaban Alhaji Muhammad ya faɗi, da sauri ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah doctor, kaka ce mini ta mutu." Shi ko Alhaji Lukman wani shi'umin murmushi yayi cike da jin daɗin ƙudurinsa ya kusa cika. Zaman gilas ɗin shi doctor ya gyara ganin yadda Alhaji Muhammad ya ruɗe. Ya ce, "Ka kwantar da hankalinka Alhaji. Babu fa wanda ya mutu, dukkaninsu suna numfashi sai dai sun ji jiki. Har kamar ma ƙwarar namijin da sauƙi. Buguwa ce kawai yayi, sai gilas da ya yanke shi a fuska. Ita kuwa macen gaskiya ta bugu sosai domin hannunta na dama ya kara gilas ya shige ta sosai ma kuwa a fuska. Sai kuma ƙananan ciwuwuka, amma gaskiya bata farfaɗo ba har yanzu. Mun dai yi mata allurai wanda za su sa ta farko, kuma muna sa rai za ta farka a cikin hayyacinta." Shi Kuwa namijin ya farfaɗo ma, kila ma yanzu zuwa anjima za mu iya sallamar shi saboda jikin shi da sauƙi gaskiya. Wata sassanyar ajiyar zuciya Alhaji Muhammad ya saki tare da cewa, "Alhamdulillah, Allah na gode maka da ka kare ni da ka yin kisan kai." Shi kuwa Alhaji Lukman, kai da gani ka san bai wani ji daɗin labarin ba, yanayin fuskar shi ta nuna hakan. Amma in ka gani sai ka ce duk yana cikin jimami ne. Alhaji Lukman ya nuna Alhaji Muhammad da yatsa ya ce, "Kuma wallahi ina son ka sani jinin ɗiyata ba zai taɓa tafiya a banza ba. Dama ka ce sai ka ga bayanta, to shine yanzu ka nemi ka aikata abin da ka faɗa ko? To wallahi sai na yi shari'a da kai, ko da kuwa zan yi yaro tsirara. Yo an faɗa maka siyasa hauka ce da zaka nemi kashe mini ɗiya?" Cikin kwantar da murya Alhaji Muhammad ya ce, "Ka yi haƙuri Alhaji Lukman, wallahi wancan ma da na faɗa mugun furuci ne na yi, wallahi ba da gangan na bige ta ba, tsautsayi ne ya faɗa a kaina wallahi. Amma dakata malam, adana kalamanka ko za ka samu na faɗa a gaban alƙali. Dan ni nan yanzu ba za su yi wani tasiri a gare ni ba." Alhaji Lukman ne ya katse Alhaji Muhammad da ƙarfi wurin faɗin haka. Bayan sun ɗan gama katsaniyar su ce komai ya daidaita, Alhaji Muhammad ya biya duk wani kuɗi da ake buƙata na asibiti. Har yanzu dai hankalin shi bai wani kwanta ba, addu'a kawai yake yi Allah ya tashi kafaɗin su lafiya. Waya ya buga ma iyalan shi ya sanar da su halin da ake ciki, amma ba a sanar da Habib ba. Shi ma dai Alhaji Lukman ya sanar da Hajiya Mariya, ai kuwa ba ƙaramin daɗi ta ji ba jin cewa Salma bata mutu ba. Asibitin duk suka shiryo suka zo don su duba su. Alhaji Lukman ne zaune a motar sai shi da Alhaji Bala. Duban shi yayi a fusace ya ce, "Wallahi yanzu haka Isa bai yi aikin nan yadda ya kamata ba ne ba." Ya ja wani mugun tsaki. Wata dariya Alhaji Bala ya ce, "Wallahi har ka bani dariya Alhaji Lukman. Ai na ba su ai na su duk tantirancin ya ai na yi tunanin duk tantirancin ka ya zarce duk yanda nake zato, ashe bai kai ba. Ai na yi tunanin yanzu wata maganar za a yi, amma dai ba wannan ba." Wani mugun kallo Alhaji Lukman ya yi mishi sannan ya ce, "Kaga Bala, kar ka tunzura ni wallahi, ka san dai halina ko? To shikenan, ci gaba da dariyar ka gani." Alhaji Bala ya ce, "Ai dole na yi dariya. Wai ma jira, kai ba so kake yi Salma ta mutu ba? Laifin ya rataya a kan wuyan Alhaji Muhammad? Kuma sai aka samu akasi yarinyar bata mutu ba." Alhaji Lukman ya ce, "Ai ka san burina kenan. Duniya na ga an wulaƙanta Muhammad, an mishi kisan wulakanci, kamun kuma ya mutu zuciyar shi ta buga. Aini wannan shine babban burina ka sani." Wani murmushi Alhaji Bala ya ce yayi sannan ya ce, "To ka kwantar da hankalinka, burinka zai cika yau ba sai gobe ba." Alhaji Lukman ya ce, "Ta yaya kenan?" Alhaji Bala ya ce, "Ai da sa kashe ta za a yi kawai, tunda ka ce har yanzu bata farfaɗo ba. Kaga daga nan kowa ya san shi ne ya kashe ta, ko ba haka ba?" Alhaji Lukman ya ce, "Haka ne, amma ta yaya za ta mutu?" Alhaji Bala ya ce, "Ta hanyar yi mata allurar guba. Dakto ko nurse kawai zaka cika da kuɗi ka ce so kake ta mutu, wallahi da gudu za su aika ta. Baka ga arna ba ne ba? Ka san dai arna da kuɗi ai." Hannu ya miƙo mishi suka tafa sannan ya ce, "Wallahi aikinka na kyau Bala, kai babban shege ne, ka san ta kan duniya wallahi kuwa. Ai kuwa hakan za a yi yanzu, bari na je yanzu za a yi komai ma, yanzu za mu yi waya zuwa anjima, ka je kai ma." "Ok to shikenan, ba matsala, sai na ji ka," cewar Alhaji Bala kana ya sauka daga motar. Bai wuce ko ina ba sai gida, akan ɗaya daga cikin kujerun falon shi ya zauna. Sai zuba murmushi yake yi. Ya ce, "Madu Muhammad, ka bani in dai da sharri na ne, yanzu wasan ya fara, wallahi sai na ga an kashe ka har lahira kana hankali na zai kwanta." Kiran lambar Hajiya Mariya yake ta yi da take can asibiti, tana ta ɗagawa. Daga baya kai bata samu damar ɗagawa ba sai daga baya ya ce, "Yi sauri ki dawo gida, ina jiran ki." Yanke wayar yayi sannan ya ci gaba da sambatun shi kaɗai. Mintuna kaɗan sai ga motoci sun yi mata rakiya. Tana shigowa falon ta ce, "Lafiya kuma Alhaji?" Wani murmushin ya ƙara yi sannan ya ce, "Zauna mana." Tana zama ya fara faɗa mata duk yadda suka yi da Alhaji Bala. Sai da ya ida faɗa mata kanan ta zuba mishi wata uwar harara ta ce, "Amma wallahi daga kai har Bala ba ku da imani. Ai na zata tun da har Salma ta tsallake wannan siraɗin naku ta tsira, to bari ka je. Wallahi ko duniya za a bani ba zan taɓa yarda a kashe Salma ina ji ina gani ba. Ai wannan maganar banza ce, maganar wofi. Wallahi kar ma ku canza, kar ma wallahi ƙwara ma ku canza shawara," cewar Hajiya Mariya a fusace. Wani naushi ya kai mu kujera ya ce, "Wani me yasa bani da sirri ne? Me yasa komai zan yi sai na faɗa miki ne? Da a ce ban sanar da ke ba, ai da baki isa ki faɗa min magana ba. To bari ki ji, wallahi yanda na tsara shiri na babu uban da ya isa ya dakatar da ni, kuma yau ba sai gobe ba sai Salma ta mutu."
Hajiya Mariya da ta ga yadda yake ta tada jijiyoyin wuya kuma ta san tabbas zai aikata komai, sai ta ɗan sako ta ce, "Naji Salma za ta mutu Alhaji, amma ba mutuwa ta har abada ba. Za dai ta mutu a idon duniya, amma mu a gare mu bata mutu ba." Kamar ya? Cewar Alhaji Lukman. Kamar dai yadda ka ji na faɗa, ina son Salma, ba zan juri rashin ta ba. Amma yau ɗin nan za mu fitar da ita zuwa ƙasar waje. Sai mu haɗa baki da dakto ya samo wata gawa mai irin jikin Salma sai a rufe ta, kar mu bari kowa ya buɗe gawar, mu ce Salma ce ta mutu. Kaga ko 'yan sanda za su yi bincike ba su san Salma ba, sai dai kar mu bari wanda ya santa ya ga gawar, ai kenan dai ko? Wani banzan kallo ya yi mata kana ya ce, "Amma wallahi Mariya baki da hankali, ta yaya hakan za ta faru? Ke wannan shawarar taki bata yi ba, ki canza wata matin da wuri." Nan dai Hajiya Mariya ta kawo mishi misalai har ya gamsu da bayaninta. Ya ce, "To bari na je na haɗu da dakto ɗin." Bayan ya ga dakto sun yi magana, nan da nan dakto ya amince da buƙatar Alhaji Lukman, amma sai da ya tura mishi maƙudan kuɗi ta akawunt ɗinsa. Kana ya ce yanzu cikin dare za su canza ita Salmar, amma lallai yanzu su nemi jirgin da zai tashi zuwa. Tana fitowa sai su wuce haka. Hakan nan Alhaji Lukman ya bi shawarar dakto, ya je ya kammala komai na tafiyar Salma. Nan da ɗayan dare jirgin su zai tashi. Karfe 6 na safe, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah ni Mariya, Salma dan Allah ki tashi, wallahi ba zan iya rayuwa babu ke ba. Wayyo Allah na. Dakto kira yake, ki yi haƙuri Hajiya, ki yi haƙuri. Alhaji Muhammad yana shirin zuwa asibiti sai ya ji ana buga ƙofa. Hajiya Fadila ce ta daure ta ce, "Alhaji ka daure ka karya mana, bara na duba na gani ko waye." Ƙofar ta buɗe, security ɗin gidan ta gani. Ta ce, "Lafiya dai?" Cikin rawan murya ya ce, "Hajiya babu lafiya, ga police can a bakin gate sun tara ko ina, yanzu hakan gidan nan zagaye yake da police ta ko ina. Kowa kowa kaga fuskar shi ka san babu imani Hajiya." Kuma bai idasa maganar ba sai ga wasu police ɗin sun shigo wajen Hajiya Fadila. Ta ce, "Yallaɓai lafiya ko?" Ɗaya daga cikin police ɗin ne ya ce, "Matsa ki ba mu hanya." Suka shige ciki. Alhaji Muhammad ya ɗago ya gansu, zai yi magana suka ce, "You are under arrest." Alhaji Muhammad ya zaro ido ya ce, "Lafiya?" "Alhaji, an ba mu umarni mu zo ne mu tafi da kai. In mun je can zaka yi musu bayani." Alhaji Muhammad ya ce, "To ni me na yi? Me ya haɗi na kuma da police? Amma dai mu je." Ce suka tasa gaba. Hajiya Fadila ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me yayi muku ne dan Allah?" Alhaji Muhammad ya ce, "Hajiya ni ma nan kaina ban san me na yi ba, amma in mun je na ji, ai ciki da gaskiya wuƙa ba ta taɓa huda shi." Har cikin mota suka shiga, kana suka bar unguwar da jiniya. Masu saurare, a nan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.